Cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa.
Ya fito mana da 'yan uwanmu, ba su ci na wani ba, ba su sha wani ba, gayi sun ce sun kai su bursin. Me amfanin zaman bursin din? Yan tifa ne suka kawo mana wannan masifa, yan iban yashi. Dagacin mu mai son zuciya ya karɓa abin su.
Wasu matan aure kenan mazauna ƙauyen Ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano suke bayanin yadda kwanaki 35 kenan tun bayan da wasu jami'an tsaro suka yi wa garin tara-tara, mazansu kuwa mutum bakwai yanzu haka dai na gidan yari. Ƙasa da awanni 72 bayan da ɗan sandan nan ya bindige wata lauya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da faruwar lamarin. To sai dai a nan Kano kwanaki 35 kenan bayan da al'ummar wani ƙauye suka yi zargin an bindige mutum uku, har ya zuwa yanzu dai shiru ko sannunku ba a ji daga mahukunta ba. Masu iya magana kan ce ba rabo ba wai ɗan fari ya faɗa wuta, za ku ji yadda wata saniya ta hallaka wani ango awanni kafin ɗaura masa aure. Wayo. Har yanzu dai tsuguna bata ƙare ba tsakanin 'ya'yan ƙungiyar nan ta Alhaƙu, inda suka ce lamarin fa ya ƙara girmama, domin kuwa tun bayan nuna bara'ar su da kalaman shugaban, yanzu fa an fara neman su ruwa a jallo. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Bari shirin na yau ya faro da yadda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana cewa zarge-zargen da ake yi mata na batun magudin zaɓe babu ƙanshin gaskiya a ciki. A ilahirin hukumar babu wani ma'aikaci komai ƙanƙantarsa da yake iya shiga sha'anin magudin zaɓe. A dai wani sarkin ba wannan ba. A cewar babban jami'in da ke kula da na'ura mai ƙwaƙwalwa na hukumar ta INEC, ya bayyana cewa 'yan Najeriya dai su sha kurminsu, domin ko yadda aka saba lamarin a baya a yanzu fa ba haka yake ba, domin kuwa sabuwar na'urar nan ta BVAS a yanzu sai ta tantance da tabbatar da cewa duk mutum ɗaya ba zai wuce ƙuri'a ɗaya ba. A don haka ne ma dai a cewar wancan shugaba, da yawa daga masu waɗannan ƙorafe-ƙorafe gurɓatattun 'yan siyasan masu irin halin nan na kaci baka ci ba suke da irin waccan ɗabi'a. Hakan ce ma dai ta sanya a cewarsa 'yan Najeriya su sha kurminsu, domin kuwa a wannan karo za a yi zaɓe mai tsarki. Mai sauraro, kada dai a shafa, bari mu leƙa sashen 'yan talla domin dai karɓar waɗannan saƙonni.
Mai alfarma da masu girjimu muna ta yabawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Badamasi Sha'ibu Burji, shugaban gungun kamfanonin First Class Group wanda suka yi fice wajen fitar da kuli-kuli da kilishi zuwa ƙasashen duniya. Haka kuma kamfanin namu sun kware wajen harkar yin printing da packaging na kayayyakin da muke sarrafawa a Najeriya. Muna harkar wallpaper, sannan bugu da ƙari muna da littattafai na firamare da nazari waɗanda shahararrun marubuta kuma masana suka rubuta, wanda ake kira core subject, wanda kuma ilimi ta tarayya ta amince da ingancinsu.
Tirka shi wani kaya sai amale. Lalle First Class Group ya zama rumbun kasuwanci a wannan nahiya tamu. Don haka ka taho, ki taho, na taho, dukkaninmu mu haɗu a First Class Group. First Class Group na nan a lamba 4 sai Fadu Close, kusa da Amingo for You da ke kan titin Adetokunbo Ademola Wuse 2 Abuja, ko kuma a neme su kai tsaye a 08018670000 ko 08038095008. First Class Group, harkokinku namu ne.
Mai alfarma da masu girjimu muna ta yabawa.
Madugu ne.
So nake na kalla.
Mai za ka kalla?
Baki da labarin Madugun ya fito?
Madugu kuma?
Kwarai, Madugu. Shahararren fim ɗin nan ɗaya tilo wanda babu kamar sa kuma ba a taɓa irinsa ba a masana'antar Kannywood, wato Madugu.
Tabbas Madugu, ina kuke ma'abota kallon fina-finan Hausa, shahararren fim ɗin nan Madugu.
Ɗan dakata in musu cikakken bayani dalla-dalla. Madugu fim ne da ya zo da wani salo da tsari na sarƙaƙiya irin ta soyayya, zalunci da tsantsar rashin imani tare da yunwar ɗaukar fansa irin na mayunwacin zaki. Wannan shahararren fim zai bayyana ne
ranar Litinin 2 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2023 da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shahararren YouTube channel mai suna Sultan Film Factory.
Lallai siyan data ya kama ni, domin 1 ga watan Janairun sabuwar shekara da fim ɗin Madugu zan yi bikin shiga sabuwar shekara.
Kada ku bari a baku labari.
Kai ku gaya masa Madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso.
Madalla, barkanmu da dawowa.
Daga jihar Bayelsa kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wata saniya ta hallaka wani shugaban matasa ƙasa da awanni 24 kafin ɗaura masa aure. Tsohon shugaban ƙungiyar matasan ta Obogoro ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da ya mai da sahibar tasa gida a can ƙaramar hukumar Yenagoa da ke jihar ta Bayelsa, wanda dawowarsa kuwa gida ke da wuya. Wata saniya da aka siyo ta domin dai sha'anin bikin Kirsimeti ta tsinke a inda faɗowar ta kuwa ke da wuya ta kuwa soke shi da ƙaho a ciki. Ganau dai sun shaida cewa Mr. Igodo ya gamu da ajalinsa ne bayan sukan da saniyar ta masa da ƙaho a ciki, wanda a nan ne dai bayan kai shi asibiti aka tabbatar da mutuwarsa. Bari kuma mu leƙa jihar Bauchi a dai ci gaba da katankatanan nan wai mutuwar bakin almuru tun bayan da kotun shari'ar musuluncin nan a nan Kano ta yanke wa malamin nan Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. To sai dai an jiyo yadda wasu ɗaliban ke cewa batun wannan hukunci da aka yanke cike yake da siyasa da kuma neman kawar da malamin ko ta halin kaka. Almajiran malamin ƙarƙashin jagorancin inuwar Ashabul Kafiwar Raƙim da ke jihar ta Bauchi sun yi zargin siyasa a hukuncin da aka yanke masa, saboda a cewar su malamin nasu ya caccaki gwamnatin Kano kan zargin almandahana. A don haka ne ma dai suke cewar sun shirya tsaf domin dai ɗaukaka ƙara, domin kuwa doka ta ba su damar yin haka. To sai dai ma iya cewa a daidai lokacin da hakan ta ɓulla a nan Kano ma dai, idan baka manta ba mai sauraro, a jiya mun fara kawo maka batun yadda ake ci gaba da gwaggwama numfashi ƙungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam mai suna Alhaƙu, wanda a wancan mako da ya gabata aka jiyo yadda shugaban ƙungiyar ke cewa batun hukuncin da aka yanke wa malamin ba za su lamunta ba, ya zama tilas da su ɗaukaka ƙara. A jiyan da mai sauraro kaji yadda wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ke barranta kansu da maganganun shugaban, a inda suka ce shugaban ya yi waɗannan kalamai ne gaba gaɗi ba tare da ya tuntuɓi shawarar 'ya'yan ƙungiyar ba, ballantana iyayen ƙungiyar. A don haka ne ma dai a ce wasu ba su ga wani dalili da shugaban ƙungiyar zai ɗauki ɓangare ba. A yi hasali ma jihar Kano gari ne na addinin Islama, a don haka ne ma dole ne dokoki da kuma ƙa'idar addinin Musulunci ta yi tasiri akan duk mutumin da aka tuhume shi da abin tuhuma. To sai dai wayewar garin yau ne dai waɗancan 'ya'yan ƙungiya sun fa sake dawowa filin, a inda suke batun cewa a yanzu suna ci gaba da samun matsin lamba daga ɓangaren shi shugaban ƙungiyar biyo bayan kalaman da ya yi, su kuma suka nesanta kansu da su. Ga dai tattaunawarsu da wakilinmu Kabiru Bello Tukur.
Jihar Kano kuma ƙasa ce ta musulunci, kuma suna amfani da constitution na musulunci. Saboda haka matuƙar ga abin da Alƙur'ani da hadisi da sunna ya ce, sai zamanto cewar wani ya zo an yi hukunci da wannan, wani yana claiming akan wannan, tabbas zai iya fuskantar barazana. Kwarai da gaske zai iya fuskantar barazana.
To da gaske an yi muku barazana kenan?
Ko da wannan abin an cire shi daga abin da yake da alaka da addini, ai case ne wanda aka gabatar da shi. Na ce ga abu kaza, sai kuma aka bincika ba a samu abin nan ba. Aka bani daman na kare kaina, na kasa kare kaina tsawon awa 8, na kasa kare kaina. To kaga abu ne wanda a ce bani da dalili, bani da hujja, dan an yanke hukunci ba wani abu ne ba. Barazanan ma mun fuskance ta. Ita kanta barazanan mun fuskance ta ƙwarai da gaske.
Comrade Awal Musa.
Wato zan ɗan ƙara bayani ne akan abin da abokin aiki na Hafizu Sunusi Sanka yi. Misali, ka ɗauka ma ka aje ɓangaren addini a gefe. Ita fa wannan ƙungiyar ci aka ce tana kare haƙƙin ɗan adam. To don haka in aka ce fa ɗan adam ya haɗa musulmi, kirista, fegan, kai har wanda ma ba shi da addini. In dai an mai abu, wannan ƙungiyar tana iya ƙoƙari ta kwato mai haƙƙinsa. Dan idan kes ya haɗa mu, Allah ya sani ba ma duba cewa wai ya haɗa mu da musulmi ne ko da kirista, a'a, mu dai abin da muke so gaskiya ta fito a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. To dan Allah in tambaye ku, muna yi wa mutane haka, ina kuma ga cewa an taɓa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam? Shi dan me isa ba za mu shiga mai ruwa da tsaki ba domin mu kwato mai yancinsa, tunda an taɓa yancinsa? To wannan bayanin nake so na dan ƙara dama akan magana cewa dan wani kada wani izo ya ce ai wannan kaza ba ta da musulunci ko wa, a'a, mu ba haka ba ne, ko kwato haƙƙin ɗan adam. Da haka duk ɗan adam ɗin da aka taɓa za mu yi ƙoƙari mu kwato mai haƙƙinsa.
To sai dai duk yunkurin da muka yi domin jin ta bakin shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Alhaƙu, haƙar mu dai ta gaza cimma ruwa. Bar kuma mu leƙa ƙauyen Ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu nan Kano. A inda mai sauraro idan dai za ka iya tunawa, kwanaki 35 kenan da suka gabata tun bayan da al'ummar ƙauyen suka yi kukan abin da suka kira dirar mikiyar da gamayyar jami'an tsaro suka yi musu a garin, tun bayan da suka nuna rashin gamsuwarsu da wani aikin farɗe hanya da aka zo aka fara yi a ƙauyen, ƙorafin da ya sanadiyar mutuwar mutum huɗu a ƙauyen.
A wancan lokaci dai mai sauraro kaji yadda al'ummar garin suka yi kukan cewa hatta ɗan abincin da suka noma a gonakinsu an sa motoci an karce shi ba ma tare da sauraron a ɗan dakace su wataƙila idan ya ƙosa su yanke ba, a inda waɗanda suka yi magana ma fa a ce wasu mai sauraro maganan nan da nake maka yanzu haka dai suna gidan ajiya da gyaran hali. To sai dai filin ya sake komawa wancan gari a inda muka zanta da wasu matan aure a garin waɗanda suka bayyana cewa su ba sun rasa tudun dafawa ga mari ga tsinka jaka bayan irin rubdugun da jami'an tsaron suka yi musu a wancan lokaci. Daga baya kuma suka dinga biyo baya suna tsince musu mazaje, musamman ma dai waɗanda suka tattauna da filin ƙwaryar ƙira a dangane da abin da suka bayyana yadda aka yi musu wancan rubdugu.
Ni suna na Silbatu Musa. Muna kuna sabon garin Dan Bagina. Korafin da na kai gidan rediyo, na je akan sun ebe mana yan uwanmu mutum bakwai. Ba laifin zaune ba na tsaye. Mu dai sila da ka saya bayani yelo sitika. Yau shine farkon sila suka zo suka ebe mana su. Mutum bakwai ne. Mun kai wa mai Baba Ganduje yi mana taimako. Mun gaya Murtala Sule Garo ya taimaka mana. Mun gaya wa mai gidan ruwa dan bai san halin da muke ciki ba, tunda yana taimaka da ya taimaka mana. To ba su gaya mar ba. Mun je muka ce dan Allah dan Annabi muna neman agaji cikin gaggawa. Ai mana taimako yan uwanmu su fito. Ya fito mana da yan uwanmu. Ba su ci na wani ba, ba su sha na ba, gayi sun ce sun kai su bursin. Me amfanin zaman bursin din? Abin da ya faru, yan tifa ne suka kawo mana wannan masifa. Yan iban yashi. Dagacin mu mai son zuciya ya karɓa abin su. Shine suka zo suka farmake mu suka kore mu a garin kwata kwata ba. Sun kashe almajiri yana kalan dankali, sun kashe saurayi yana wannan, sun kashe gyatuma sun busa mata tiyagas. Har da jinjiri a baya, har da jinjiri a baya ana da suka bata suka kwan 20 ba ɗaya aka gano su. Kuma dusu ne suka tafi da su. To don Allah ya mana taimako cikin gaggawa. Mu fa ya dame mu a garin nan, ya uzura mana mun rasa yadda za mu. Yanzu koya yaro yake yawo ya ga motsin motarsa gudu ake a yi a bar gari. Shi Safayani Sitika haka ike.
To a daidai lokacin da kwanaki 35 kenan da faruwar wannan lamari da al'ummar ƙauyen na ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu nan Kano suka yi zargin cewa aka bindige musu mutum uku ringis, wanda har ya zuwa yanzu ko kansila ba a ji yayi musu ta'aziyya ba, ballantana shugaban ƙaramar hukuma ko na gaba da shi. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ke yin Allah wadai da abin da ya kira kisan rashin hankali da wasu 'yan sanda da ke bakin aiki suka yi wa wata lauya mai suna Omobolanle Rahim ranar Kirsimati a jihar Legas. A cewar Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa Buhari, ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya yi matuƙar kaɗuwa da jin labarin kisan waccan lauya da waɗannan 'yan sanda suka yi. Sannan kuma shugaban ya umarci hukumomin 'yan sanda da su ɗauki tsatsauran mataki kan waɗanda suka aikata wannan ta'asa. To sai dai a wata ma mai kama da wannan, hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda da kuma ladabtar da su ta ƙasa nan ma dai ta yi Allah wadai da kisan wannan lauya da wannan autan fuka-fikin ɗan sanda ya yi. A cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Ikechukwu Ani, hukumar ta ce tana buƙatar rahoto daga hukumar 'yan sandan da kuma kiran bayar da horo na musamman ga 'yan sandan da ke riƙe da makamai domin dai sanin yadda za su yi mu'amala da fararen hula. To sai dai fa mai sauraro, wannan na zuwa ne ƙasa da awanni 72 bayan faruwar wancan lamari a can jihar Legas. To amma dai maganan nan da nake maka kwanaki 35 fa yau Talata kenan tun bayan da su ma al'ummar ƙauyen ɗan Bagina da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu nan Kano irin hakan ce ta faru da su, wanda har garin aka bindige musu mutum uku da kuma kame waɗansu dattawa, wanda maganan nan da nake maka mai sauraro gaba ɗayan su fa na gidan ajiya da gyaran hali na Goron Dutse, wanda dai har ya zuwa yanzu mai sauraro duk irin kwarorotan da aka yi ba a ji ko da kansila daga waccan karamar hukuma a nan Kano ya jajanta al'amarin ba, ballantana ma yin ta'aziyya ko kuma bayanin irin matakin da za a ɗauka. Shin ko menene irin haka? Amma dai mai sauraro bari mu birki a nan, domin kuwa akwai sauran zance za mu ɗora a shirinmu na gaba. Da wannan kuma mai sauraro bari mu sake yin kome kan batun nan tun bayan kafa wani kwamiti da ke tantance asibitoci masu zaman kansu a yankin karamar hukumar Tudun Wada. Alƙalma ke nuna sama da asibitocin bogi 130 aka samo waɗanda suke gudanar da ayyukan nasu ba bisa ƙa'ida ba. Ciki kuwa har da wani daga ciki da aka gano yadda ya ɗora wata baiwar Allah jinin wani mara lafiya mai ɗauke da cutar ƙanjamau. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe yana da ci gaban labarin.
Shugaban kwamitin tantance asibitocin masu zaman kansu da kuma shagunan sayar da magungunan a yankin karamar hukumar ta Tudun Wadar Ɗan Kadai, wato Alhaji Abubakar Musa Karefa, da shugaban karamar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kadan, wato Alhaji Ahmad Tijjani Matata, ya kafa domin binciko zarge-zargen da al'ummar karamar hukumar ke yi na cewar akwai wasu bakin aure da suka tsallako yankin suna kan tafi da rayuwarsu, wanda kuma a cewarsa tun kafin wannan lokacin shugaban karamar hukumar ya roƙi 'yan kwamitin da su tabbata sun gudanar.
Da ayyukansu cikin gaskiya da riƙon amana, tare da shiga lungu da saƙo na faɗin ƙaramar hukumar ganin sun gudanar da ayyukan nasu. Kana kuma cikin ikon Allah, kwamitin ya yi nasarar bankaɗo waɗancan asibitocin ma zaman kansu da kuma shagunan sayar da magungunan har guda 130 da rahotanni ke tabbatar da cewar ko kusa ko alama ba su da wata alaƙa da harkokin kiwon lafiya, baya ga waɗanda ko daidai da aji ba su taɓa shiga ba.
Domin abun takaici, abun kunya shine muka je muka samu mutumin da ya yi aikin NEPA, ya buɗe asibiti da gado takwas, yana karɓar mutane na marasa lafiya, ina ƙarin ruwa, ƙarin jini, har karɓar haihuwa yake yi. Haka abun takaici, muka je muka samu wani, shi sarkin mayu ne, ina iya kwantar da mutane masu amai da gudawa da suke buƙatar kulawa na ƙwararren jami'in lafiya a asibiti. Shi ma muka ɗauke wa'annan mutanen, muka mai da su asibitin gwamnati, muka sa a cigaba da kula su, muka bar shi ga hukumar tsaro, ita kuma ta cigaba da bincikawa. Haka abun takaici, muka je muka samu wani asibiti a titin Yayande, malamin asibitin ina kiran kansa likita. Bayan mun tambaye shi ya ce likita ne, muka sake tambaye sa ya ce nurse ne, muka tambaye shi ya ce nasin tiyata ne, muka sake tambaye shi ya ce shi dan community ne, muka sake tambaye sa ya ce environmental ne. Wannan shine abun takaici da muka zo muka ratsa su, muka matsa bincike, sai muka gano dukkanin su ma mutanen jihar Kaduna ne daga Kagoro Local Gamma, kuma dukkanin su an rasa wanda zai iya gabatar da takarda ƙwaya ɗaya ta shaidar ma ya gama sakandare. Yau zaka huce a layin ku baka ga kemis ba, gobe sai ka ga kemis din. Kuma mun sha mamaki da muka je wani gari a karamar hukumar Tudun Wada na Ta'ala, mun samu za ka ga kemis ne, kemis ne na gaske da magunguna da komai a ciki, amma a ciki da ɗan labule, ka ɗauka irin ɗan gurin nan ne da ake ɗan zauna. Kana shiga to sai ka tarar da gado takwas a ciki, gado huɗu, gado shida. Kuma idan ka zo ka matsawa yaran, sai ka ga yayi ƙoƙarin duniya shine yayi sakandare.
Kana kuma wasu daga cikin mutanen da kwamitin ya nasarar kame su da ake zargin sun yi harkokin kiwon lafiyar kutse gami da yi mata karan tsaye, ga abin da suke cewa.
Kanar Allah, haka dai wanda daga zai iya idan an kawo.
Kamar me?
Kamar haka ko mai zazzaɓi haka, ko haka idan mutum zai haihu, wanda na ga zan iya zan yi, wanda kuma ma aka kira ni na ga zan iya zan yi, wanda kuma na ga ba zan iya ba zan tura su asibiti.
Ƙarin ruwa fa?
Eh, gaskiya ina yi idan na ga wanda kamar Gaskiya ba na yi wannan.
Jini fa? Amma a gidanki da muka je, ba mu ga kin ƙarin jini ba?
Eh, na ga ko Akwai yaro na guda ɗaya na da sikila.
Ni ba da lafiya ba mana da NC.
Wannan menene?
A kawo magunguna. Miso ne.
Shi me ake ji?
Ana amfani da shi wajen abu na wannan.
Asime. Asime?
Masu pollution.
Abortion kenan?
Eh, abortion.
To mai sauraro, yau babu rami birki a nan, wannan al'amarin fa yana da faɗin gaske. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu ci bibiyar wannan batu sau da ƙafa.
Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Madugu uban tafiya Kabir Garba Haruna Sheka, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.